أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 18 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya azurta mu da lahiya da koshin lahiya har muka ga wannan yini na Asabar mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara taimakonmu kuma ya ƙara datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. ‘Yan uwa, ina ci gaba da bayani bisa kan abubuwan da suke faruwa, kuma kamar yadda na shelanta cewa wannan bayanin ya zame mani cilasa ne ba don ina ƙaunar shi ba, amma ina fatan bayanin da za ni yanzu a wannan yini na Asabar ya zamo shi ne ƙarshe. Ubangiji Allah ka sa har ƙarshen rayuwata ka in buƙaci in ƙara wani tsokaci makamancin wannan. Ka sa duk abin da za ni a nan gaba kawai karatu ne da wa'azi da faɗakarwa, ba wai tattaunawa bisa kan wato wasu matsaloli da wasu suka haddasa ko wasu fitintunu da wasu suka haddasa. Allah ya mamu tsari game da tsegunguma da fitintunu. Ɗan uwa, abin na gaba wanda nake so in bayyana kuma in haska shine akwai wasu ‘yan uwa da suke cece kuce, suna cewa to shi in ba ruwan shi da ƙungiyanci, me ya kai shi Jiratawa? Ba mun ji labarin an ce ya ta Jirata ba, me ya je yi? To wannan labaran da na ji na cewa wasu suna da ja game da zuwa na Jiratawa shi ne nake so in bayyana muku ‘yan uwa. Ku ji ko me na je yi, da wanda ba ya iya tunkaro ni ya tambaye ni amma yana gunciru tsoma a kan lamarin, da kuma wanda wato yana dai son ya ji haƙiƙanin me na je yi Jiratawa, to zan bayyana muku yanzu. Da farko ni gaba ɗaya ƙungiya ba ta gabana, addinin Allah da kuma yi mai hidima da ɗaukakan shi shi yake gabana. Ko kai ɗan ƙungiya ne ko ba kai ɗan ƙungiya ba ne, wallahi tallahi in kana fafatuka wajen hidimtawa addini, ni ina ƙaunar ka, ko na haɗu da kai da gangar jiki ko kuma kana nesa da ni, kuma ina jin daɗin abin da kake aikatawa, ina son ka saboda son da kake yi wa addinin Allah da kuma ƙoƙarinka wajen yaɗa sunna. Kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi ta yi aikin alheri na ci gaban sunna, ko ta gina makaranta, ko ta gina masallaci, ko ta kafa markaz, muna farin ciki domin addinin Allah ne ya ci gaba. Ba abin da ya dame mu da manuhohin 'yan cikin ƙungiya, wannan hisabinsu yana wajen Allah. Amma a zahiri mu za mu yi farin ciki, addinin Allah yana ci gaba, yana ɗaukaka, yana ƙara bunƙasa. Shi yasa ma nike kamar yadda na faɗi, ni a wajena yawan ƙungiyoyi ba laifi ba ne, domin yawansu yana sa a sami yawan alkhairori ga addinin Allah da kuma yawan hidima ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma matsala shine ya zama tsakankaninsu babu fahimtar juna, ba su gane ba cewa su masu kama ma juna ne. Aikin da wane yake yana da cika wanda nake yi ne, ni ma aikin da nake kwatankwacin wanda yake. To in ya zama da sun dawo suna kallon juna maƙiya, 'yan tawaye, 'yan ta'adda, wato wanda za su yi mutuwar jahiliya, wanda suka saba ma Allah, wanda suka yi bori, to wanga sharrin na shaidan da kuma wannan yayayayen da shaidan yake ɗebawa ya zuba masu a kwakwale, wallahi tallahi shine babbar katanga wadda take katange su game da alheri, kuma take katange su game da su zamanto sun kama ma juna wajen tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karantar da mutane ingantaccen addini. To a taƙaice na ce zan yi magana ne akan Jiratawa.
Bayan na bar ƙungiya duka, na ce na hita daga ƙungiya gaba ɗaya, na yi démissionner, na hita, 'yan uwa sun yi ta ƙoƙari kai kawo da 'yan ƙungiya da ma wanda ba 'yan ƙungiya ba, sun nuna cewa lalle su zamana cikin ƙungiya suna ganin yana da ma'ana, kuma akwai wato fitintunu da yawa wanda sanadiyya ta Allah ta'ala yana dakatar da su sanadiyyar ina wannan gurbi a cikin ƙungiya. A ƙarshe na yi ta istihara a kan lamarin, na baiwa Allah zaɓi, Allah ya ƙaddara zan dawo in ci gaba da tahiya tare da ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. To ina roƙon Allah, Allah ya azurta mu da yin abin da shine daidai a cikin wannan tahiya, kuma duk abin da zai zamo sharri ko fitina ko tsegumi ko tashin hankali, Allah ka kautar da mu daga gare shi. Bayan na yi wannan dawowan, sai na ce to a matsayina na shugaban majalisar malamai ina buƙatar in yi wani aiki yanzu. Shine na ji labarin 'yan ƙungiyar Ihya'us Sunna sun je Jiratawa sun ɗanta da wani rikici. Kuma ƙarshe sai suka kira sarki na Maraɗi suka gaya mashi cewa wai ga wasu mutane can Jiratawa sun tada fitina, suna son su tada fitina mai girma, babbar fitina. To yanzu zan ba da labarin abin da ya faru Jiratawa. Sauran masu saurare sai su yi alƙalanci, sai su ga wane ne ya tada fitina cikin wannan lamarin. Ana zaune Jiratawa, sai sarkin Jiratawa ya kira malamai na Jiratawa da 'yan ɗariƙa da Ahlus Sunna. Da suka zo sai ya faɗa musu cewa so yake Jiratawa masallaci ya zama guda biyu na Juma'a, da masallacin 'yan ɗariƙa da masallacin Ahlus Sunna. Domin sarkin Jiratawa mutumin kirki kuma yana son addini, mu shaida ne akan haka. Allah ya ƙara mai lahiya, ya ƙara mai imani, ya ƙara mashi adalci da son gaskiya. Bayan sarki ya faɗa masa haka, Allah da ikon shi sai zama wanda sarki ya gayyato ɓangaren Ahlus Sunna 'yan ƙungiyar Ihya'us Sunna. Da ya faɗa masa haka, 'yan ɗariƙa suka ce sun zaɓi masallaci kaza, Ahlus Sunna suka ce sun zaɓi masallaci kaza, 'yan ƙungiyar Ihya'us Sunna. To akwai 'yan ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, su ba su da labarin sarki ya yi wannan zaman, kuma ba a sanar da su ba. 'Yan uwansu 'yan Ihya'us Sunna Allah bai sa suka sanar da su ba, ko wataƙila su ba su tuno cewa ya kamata su gaya masu ba, ko kuma wasu dalilai na daban ba su dai gaya masu ba, kuma ba da su aka yi zama ba. Ko da Juma'a ta zo, sai 'yan ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a suka je suka sa liman ya yi masa sallar Juma'a. Kenan sai zamana an yi sallah masallaci wato uku, shi kuma sarki ya ba da umarni a yi masallaci biyu. Sai wasu suka kewaye suka faɗa wa sarki cewa ai ga wasu mutane nan ka hana a yi sallar Juma'a, su kuma sun zo sun yi, cewa da 'yan ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai sarki ran shi ya ɓaci, ya ce a gayyato mashi liman da ladan. Aka kirawo su, ko da aka kirawo su sarki ya ce to zan sa a yi maku febe a je a liƙe mani ku, saboda ba yayyuwa in sa doka ku kuma ku taka. Sai suka ce ranka ya daɗe, wallahi ba mu da labarin dokar da kasa kuma ba mu sani ba. Sai sarki ya ce ba ya ce kada a yi sallar Juma'a ba, ya riga ya hana cewa sai da sai masallaci biyu da na 'yan ɗariƙa da na 'yan izala, me ya kai kuma a zo a ƙara wani na uku. Sai suka ce 'yan uwanmu wanda ka kira 'yan ƙungiyar Ihya'us Sunna ne, to mu ba su sanar da mu ba, ba mu samu labari ba, inda sun sanar da mu da ba za mu yi ba. Sai sarki ya yi mamaki ya ce to dama ƙungiya nawa ce ke da kwai nan Jiratawa? Sai aka ce mai ai nan Jiratawa akwai ƙungiya guda uku, akwai ƙungiyar Ihya'us Sunna, akwai ƙungiyar Kitabu was Sunna, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. To kamar da na faɗa muku, sarkin Jiratawa mutumin kirki ne, dattijo wanda ya san ya kamata. Kai tsaye sai ya ce to in dai haka nan ne, abin da ya fi zaman lahiya shine a bar kowace ƙungiya ta yi sallah masallacinta. Sai sarki ya ce don haka daga yau ya ba da dama kowace ƙungiya ta je ta yi sallah masallacinta. To shikenan sai aka yi maganan naɗin liman, Sarki ya ce amma zo zai naɗa liman na ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Aka sa rana Alhamis sarki zai naɗa liman. A nan sai 'yan Jiratawa suka kira malamai daga nan Maraɗi suka sanar da su, su ne shugabanni, su Malam Yaƙub, su Malam Tahiru, aka sanar da su wannan zance. Sai aka sa rana za a tahi domin wannan naɗi. Sai zamana Alhamis ne aka tahi, ina tunanin in ban mance ba. To kuma ni ina da uzuri, ban tahi ba. To amma abin mamaki, ko da aka je wannan naɗin, ashe ita ƙungiyar Ihya'us Sunna ta ce ba ta yarda ba da wannan hukuncin da sarkin Jiratawa ya yi. Sai suka ruga ma da suka kai ƙara a wajen firefe. To amma za ku yi mamaki me yasa ba ta yarda ba. Rishin yardan nata shine saboda tana da ja da shi wannan masallacin wanda Ahlus Sunna za su yi juma'a, wai asalin shi masallacinsu ne. Sai suka je suka kai ƙara wajen firefe. Firefe na Madarunfa ya bincika yaya ne abin yake, aka faɗa mai ga hukuncin da shi mai martaba ya yanke. Firefe ya ce baya ta da hukuncin da mai martaba ya yanke, don haka shi hukuncin da mai martaba ya yanke ya yi, kuma yana tare da wannan. Suka gaba su ci nasara nan ba, sai suka ruga suka zo a nan masarauta ta Maraɗi. Da suka zo masarautar Maraɗi, ole da su ba da labari akan yadda yake, sai suka ce ga wasu mutane can za su tada fitina mai girma a garin Jiratawa. Mai martaba sarkin Maraɗi yana balaguro, yana unguwa, aka kira shi aka gaya mai haka. To sai aka ba da umarni cewa naɗin da za a yi na limami, mai martaba sarkin Maraɗi ya yi umarni ga sarkin Jiratawa a dakatar da shi. Wato wani mutum ya je daga gidan mai martaba na garin Maraɗi ya ce saƙo ne na mai martaba ya kawo, an ce a dakatar da wannan naɗin wanda za a yi na liman. Su nan su malam sun tahi dan a naɗa masu liman. Ƙarshe sai suka tar da 'yan ƙungiyar Ihya'u Sunna, su kuma da malamansu da alarammominsu da 'yan kasuwarsu, waɗanda dama kamar da na faɗi su 'yan kasuwan nan da inda ake tsegumi tare da su ake tahiya. Ya ka tar da sun cika motoci da yawa, duka sun tahi sun cika garin Jiratawa, kamar dai za a yi wani yaƙi ko za a yi wani haka aka gani sun je. Ƙarshe sai sarkin Jiratawa ya ce to tun daga ku ga su a zo a tattauna. Wai a ƙarshe kuma sai suka ce su wai sun zo su gaida sarki ma ne, ba rigima ba ce suka zo yi, gaida sarki ne suka zo yi, ba su san da wannan zancen ba duka. To Allah shi ya san gaibi. A ƙarshe sai aka tattauna nan gaban mai martaba, suka ce suna da ja wannan masallacin ai asalin shi masallacinsu ne na ƙungiyar Ihya'us Sunna ne, don haka ba su yarda ba Ahlus Sunna wal Jama'a su yi juma'a cikin wannan masallacin. Mai martaba ya gaya musu shi kuma hikimar da ta sa ya ba da damar kowa ya yi sallah saboda a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Suka ja aka ja, har ma wanda ya magana da sunan Ihya'us Sunna sai yake cewa, kamar yadda aka bani labari don ni ba gabana aka yi ba, sai yake cewa mai martaba mu mutane ne masu son zaman lahiya kuma muna da ɗa'a da ladabi, ba mu son da fitina, amma kaga su waɗannan ka hana a yi sallar juma'a kuma suka zo suka yi, kaga haka nan ba ya dacewa. To shi kuma ɓangaren Ahli Sunna wal Jama'a da Malam Tahir ya ɗauki magana, sai ya mai da martani akan wannan magana, ya ce yanzu yana cikin ɗa'a ya zama mai martaba ya yi hukunci, amma kuma a je a kai shi ƙara wani wuri, shi ma wannan ɗa'a ce, shi ma duka yana cikin ɗa'a a ce ga mai martaba ga hukuncin da ya yanke, amma an je wani wuri an kai shi ƙara. Sannan kuma su ‘yan uwanmu da suka yi sallan nan ba su da masaniya game da abin da ya faru. A taƙaice dai, Malam Tahiru ya nema ga ɓangaren Ihya'u Sunna ya ce don girman Allah, masallacin nan ko da naku ne, ko da ma naku ne, Tunda ku ‘yan uwanmu ne, da'awanmu ɗaya, komi namu ɗaya, kawai ƙungiya ce ta sha bamban, don Allah ku bar mu shi. Sai Malam Tahiru ya tuna masu wani abu, ya ce kuna tuna wata rana ku da bakin kuka taɓa ce mani ku kun bar rigiman masallaci, kuma an taɓa samun wani masallaci naku da kuka gina, ‘yan ɗariƙa suka amshi. Malam Tahiru ya ce ni na zo na gaya muku cewa gashi kun gina masallaci 'yan ɗariƙa sun mamaye. Sai suka ce a'a, mu mun bar rigiman masallaci da kowa yanzu, in kana so ka je mun baka. Sai ya tuna masa wannan, ya ce tunda hakkuna iya bar ma 'yan ɗariƙa wanda ba aƙidar ku ɗaya ba masallaci, mu 'yan uwanku ne Ahlus sunna, don Allah ku bar mamu wannan masallacin. Sai mai magana da yawon Ihya'us Sunna ya ce to yanzu ga magana lalle cikinta akwai neman sulhu da zaman lahiya, amma dai a fara tabbatar da masallaci namu ne. In aka tabbatar da namu ne sai mu je mu yi shawara, in mun ga dama mu bar maku, in ba mu ga dama ba kuma mu riƙe kayanmu. A ƙarshe mai martaba ya ce to yanzu tun da dai shi hukuncin da ya yi ba a yarda da shi ba, yanzu ku tafi duk inda kuke so a yi maku shari'a, shi ya hudda hannun shi. To a iya nan aka tsaya, a abin da na sani iya nan aka tsaya, amma ana zancen za a zo Maraɗi wajen alƙali ya yi shari'a. To na ji wannan labarin tare da sauran malamanmu wanda muke tare da su, muka yi shawara, muka tsayi da cewa abin da ya fi zama maslaha shine mu bar ma 'yan uwanmu 'yan Ihya'us Sunna wannan masallacin, namu ne ko nasu ne, bai dacewa a ji mu muna rigima muna ta yawon shari'a, mu je nan mu je nan, kuma dukkaninmu sunna ce muke ƙoƙarin ɗaukakawa. To ni wallahi abin da ya kai ni Jiratawa shine don in ƙara yayyafa ma wannan fitinar ruwa kuma in kashe ta gaba ɗaya a matsayina na shugaban majalisar malamai. Da na je Jiratawa na ga 'yan uwa 'yan ahli sunna wal jama'a, dama mun kira su kamin in zo, na ce muna son zama da su da tattaunawa. Muka zauna muka tattauna tare da su, na ce ina son in ji labarin wato rikicin da aka yi na masallaci da Ihya'us Sunna. Ni ba ni nan aka yi, ban samu damar zuwa ba duka abin da aka yi. Suka bani labari tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe, kuma suka nuna suna da gaskiya, masallaci nasu ne, ga yanda abubuwa suke. A ƙarshe na ce masu ina neman don Allah kuma don girman Allah wannan masallacin ku ba shi baya, kuma ku yi haƙuri ku bar masu, saboda su ma sunna ce za su yi ciki, ba wasu abubuwa ba ne za su kawo wa. Sannan masallaci ɗakin Allah ne, bai dacewa a tsaya ana ja'in jakan shi. Cikin su wane ne wanda ya isa ya mutu ya bar ma ɗan shi gadon shi? Babu. Kowa dolinka wannan ɗakin Allah ne, kai komai da shi kai naka, ƙarshe zunubi ne ka ɗaukan makanka. Don haka ku bar masu. Bayan haka nan nace kuma in kun bar masu, don Allah ku je ku ɗora bin su sallah, ku ci gaba da bin su sallah. Ku kuma kuna bin su sallah ana tahiya, radda Allah ya sa kuka samu wuri sai ku sanar da mu. In Allah ya yarda akwai ƙungiyoyi masu gina masallatayya barkatai, da kun sanar da mu sai a bincika ko a yi demanda wajen wata ONG ta zo ta gina muku masallaci, shikenan an wuce matsalai ba tare da an tozartar da kai ba. Muka yi haka kuma nan masu nasiha game da sharrin ƙungiyanci, cewa mu a tahiyyar mu ta Ahlus sunna wal jama'a ba mu tare da duk wani mai nuna ƙungiyanci. Su ma suka bani labari mai daɗi, suka ce wallahi wa'azin da aka yi na jiha na Ihya'us Sunna tare da su aka yi komi, sun kama 100%, kuma har ma gudunmuwa suka ɗauko suka ba da na kuɗi. Don haka su ko gobe in za a yi wani aiki na ci gaban sunna su za su kama kuma za su dafa, babu ruwansu da wannan. To wanda bai san abin da na je yi Jiratawa ba, ka ji abin da na yi. Da muka gama wannan tattaunawa sai na ce to mu tashi su kai ne wajen mai martaba sarkin Jiratawa. Muka tashi muka tunkari gidan mai martaba. Mai martaba ya fito, na ce ni shugaban majalisar malamai ne na wato jihar Maraɗi, kuma muna ziyara ce ta aiki, yanzu haka ma ɗan Isa zan wuce. To.
To shi yasa na ce bari in zo wajen ku in gaida ku, tunda mun shigo cikin Jirata ba ya dacewa mu wuce ba mu zo muka gaida ku ba. Kuma na ji abin da kuka yi, hukuncin da kuka yi na adalci 100% mu mun yarda da wannan hukunci. Kuma kamar yadda aka gaya muku, waɗannan mutane 'yan uwanmu ne na da'awa na addini, ba mu da bambanci da su ɓangaren karatu ko aƙida, duka manufanmu guda ɗaya ce, kawai ƙungiyar ce ke da bambanci. Na ce don haka mu masallaci wannan mun wuce zancen shi, babu inda za mu tahiya mu yi shari'a da su, kawai mun bar masu. Amma muna neman wata alfarma guda, mai martaba, duk lokacin da su waɗannan 'yan uwan namu suka samu wani hili daban, to sai ku ba su dama su gina masallaci. In kun ga wannan babu matsala ciki, babu rikici. In kuma kun ga akwai rikici ko zai iya kawo hayaniya, to wallahi mu babu da matsala, su je su yi tabin 'yan uwansu sallah, ba dole ba ne ba sai sun samar da wani masallaci in dai zai zama sanadiyar rikici. In kuma babu wata matsala, to duk da suka sami hili sai a ba su dama su gina. Kai tsaye sai mai martaba sarkin Jiratawa ya ce in dai hili ne har ma ya samu. Mutane suka yi kabbara. Mai martaba ya ce shi ya ba da wuri a je a gina masallaci. Bayan an yi wannan hukuncin mun tahi mun wuce, daga baya mai martaba sarkin Jiratawa sai ya kiraye su, ya faɗa masu cewa ya ma tuno yana da wani masallaci a cikin meri ginanne, su je kawai su ci gaba da yin sallar juma'a a cikin shi. Sai suka kira mu suka gaya mu, muka ƙara yin farin ciki, muka ce za mu dawo don mu ƙara yi wa sarki godiya. Muka sake komawa Jiratawa, muka je wajen mai martaba, muka ce ni na yi magana, na ce mai martaba, bayan mun tahi ‘yan uwanmu sun kira mu sun ba mu labari mai daɗi na ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka da alkhairi, muka yi addu'a da fatan alheri. Muka ce amma akwai wani hamzari guda ɗaya, wannan masallacin da kuka bada akwai dalilai guda biyu wanda suka sa muke ganin a bar shi dai a matsayin masallaci na kamsa salawat. Dalilan shine na farko ya ɗan yi nisa, shi kuma juma'a ana son inda mutane za su halarta. Dalili na biyu shine ya ɗan yi ƙarami, ana son masallacin juma'a ya zamo wato babba, ba kawan masallacin salawatul khams ba. Muka ce kallon waɗannan muna ganin ku bar shi a ci gaba da yin salawatul khams. Amma akwai wani masallaci da su ‘yan uwa na cikin garin Jiratawa suka ce in babu damuwa ku ba mu dama shi mu buɗe juma'a ciki. Shine tsohon masallaci, shine masallaci na tsohon gidan sarki. Muna faɗin haka sai mai martaba sarkin Jiratawa ya yi wani irin farin ciki, ya ce wallahi wannan magana ta mashi daɗi. Ya ce wannan masallaci babana ya gina shi tun 1958 ya gina shi, kaga tun mulkin mallaka. Sai sarki ya ji daɗi za a raya wannan masallaci. Wallahi kai tsaye sarki ya ce ya ba da wannan masallaci ga hannun ahli sunna wal jama'a, kuma a je a buɗe shi a ci gaba da yin juma'a. Ya ce wannan lissahi, wannan tunani ya yi. Juma'a ta zo, muka zo aka buɗe masallaci. Ni na yi huɗuba ta buɗa shi, kuma cikin huɗuba ta na kirayi mutanen Jiratawa game da su haɗa kansu, kas su bari ƙungiyoyi su tarwatsa su ko su kawo musu saɓani ko rigingimu ko rikici. Suna ‘'yan uwa, suna iyaye, suna masu zumunta tsakankaninsu. To a dunƙule wannan shine abin da ya faru. Yanzu wannan matsalar kaga an warware ta cikin ruwan sanyi, kuma gashi babu wata hayaniya ciki. Saboda min? Saboda insha Allahu ta'ala mu muna fatan kullum mu kwatanta aiki da karatu bakin gwalgwado. Bayan yiwuwa wani mutum wanda ya zo ya yi hauragiya, ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya kawo rikici, kuma mu ma sai mu zo mu hau irin wannan turbai tashi. In mun yi haka babu tsoron Allah cikin tahiyyarmu, kuma babu kallon Allah. To a taƙaice wanda yake gulmace-gulmace ko yake yayata cewa na je Jiratawa don ƙungiyanci, to wallahi tallahi ni ka ji abin da ya kai ni Jiratawa, kuma wannan shine ne. In kana so ka je ka tambayi kaf.
Wanda kake so. Wannan shine aikin da na yi Jiratawa. Abu na biyu, yanzu wanda bai sani ba ma sai ya ce ya ji an ce na je Jiratawa. Ni Jiratawa kowace shekara ma ina zuwa Jiratawa sau nawa a shekara guda, ban san ko sau nawa nake zuwa Jiratawa ba. Kai da kake maganan cewa an ganni na je Jiratawa, kai ka san yaya nake da Jiratawa? To Jiratawa garinmu ne, ‘'yan Jiratawa iyayenmu ne. Kai, abinda baka sani ba, malaman ma na Ihya'us Sunna uwayena ne. Malaman Ihya'us Sunna wanda su ne limamman Ihya'us Sunna a cikin garin Jiratawa, ba Malam Rabe bane da Malam Hussein? To kowanne cikinsu matsayin uba ko kaka ma yake gare ni. Kenan kaga inda ina son wata fitina da sai in tunkare su in yi masu wata magana. Amma wallahi saboda ba rigima ta kai ni ba, kuma ba kushe wata ƙungiya na je in yi ba, in ɗaukaka wata ƙungiya, wallahi da na je sau huɗu ina zuwa Jiratawa cikin kwanakan nan da nake son sulhu da gyara, sau huɗu na je. Amma wallahi wannan zuwan da na yi gaba ɗaya ban je wajensu ba. Iyayena ne, kakannina ne. Saboda mi? Saboda ba zancen tattauna ƙungiyanci ba ne ya kawo ni. Ina ga shiganmu ma ta farko da muka yi, mun bi Malam Husaini yana nan zaune, na ɗaga mai hannu muka wuce. To don haka kaga yanzu ni da nake da uwaye wanda su ne jagororin tahiyar Ihya'us Sunna a cikin Jiratawa, su suke tahiyar da Ihya'us Sunna a Jiratawa, yanzu ni sai in zo in yi rikici ko kuma in je can in tada rigima. In na tada rigima, da su waye za a faɗa? To don haka abinda nake son in faɗa wa 'yan ƙungiyar Ihya'us Sunna, musamman ma na nan Maraɗi, kuma musamman waɗanda ke son rigima ba son aikin Allah ba, ku sani cewa Jiratawa ba ku iya tada fitina can wurin, ba ku iyawa, saboda 'yan uwa ne mu, uwa ɗaya uba ɗaya, jininmu guda. In kuka ce can wurin sai kun yi abin da, to wallahi tallahi ba ni tunanin akwai wani mutum wanda idan shi za su bushewa yana kallon suwana da suwana 'yan uwan shi ne, ya ci mutuncin su, ya wulaƙanta su saboda ƙungiya, ƙungiyar banza. Ni yanzu misali waɗannan iyayen nawa wanda na ambata, Malam Rabe da Malam Hussein, yanzu a kansu, a kan zumuncin da ke tsakanina da su kaɗai, wallahi tallahi ina iya barin kowace irin ƙungiya don in tsare wannan mutuncin, in tsare kuma wannan zumuncin. Kowace ƙungiya ina iya bari, saboda yin ƙungiya ba dole bane a musulunci. To kaga kenan ina kyautata tsammanin ko su ma ɓangaren su haka nan za su iya barin komi akan kiyaye mutunci da zumuncin da yake tsakaninmu. To kenan ni ba nema nike gare su ba su bar ƙungiya saboda ni, kamar yadda su ba su nema ba, su da ke iyaye, cewa in bar ƙungiya saboda su. Amma abin da nake nema gare ku ‘yan Ihya'us Sunna, ku ɗora yin abubuwa na adalci, ku ɗora yin abubuwa na ci gaban addini, na kawo haɗin kai, ba na kawo rabuwar kanu ba. Abubuwa kwanaki 'yan agajinmu suka je za su tattauna, su yi taro na aiki, suka nemi alharma a ba su aron masallaci na Ihya'us Sunna, kuka hana musu. Masallaci ɗakin Allah ne, duk wani aiki in dai na Allah ne ya kamata a yi shi cikin masallaci. Amma wallahi ni a iya sani na, ƙungiyar Ihya'us Sunna tana cikin ƙungiyoyin da suke hana masallatayya a yi aikin Allah ce. Wallahi iya sani na nace muku. To Allah sa su bari, Allah sa malaman cikinsu su ja kunnuwan jahilan cikinsu. Allah Ubangiji ya sa a samu cikin malaman Ihya'us Sunna waɗanda za su ji tsoron tsayuwarsu gaban Allah, su yi ƙoƙari su faɗakar da jahilai. Duk da ni iya sani na ba wai gaya masu bane, a jahilai ke da kwai masu taurin kanciya, wanda wallahi ko aya ko hadisi aka ja musu, wallahi ba su raba su da manufansu. In dai yana son a yi wani sharri ko wani abu ko wata ɓarna, wallahi za malamai ba ma ya sauraron malamai, shi ke zuwa ya aikata. To gaskiya irin wannan guba ce a cikin tahiya, ba tahiyar addini ba ce ta dace da wannan, ko tahiyar siyasa ba ta dacewa da irin waɗannan mutanen waɗanda suke ganin kamar su su ne masu juya komi, su suka hi kowa kai, su suka hi kowa sanin ya kamata. Allah ta'ala ya kyauta.
Abu na gaba da nake so in yi magana da shi shine ina son in ja hankalin matasa waɗanda suke son shiga cikin ƙungiyoyi, waɗanga dai ƙungiyoyi namu na wa'azi da kira zuwa ga Allah da harkar addini. Ya ku bayan Allah matasan Nijar, kuma a keɓance ma matasan garin Maraɗi, waɗanda suka yi karatuttuka a ma'ahidi da jami'ati daban-daban, suke da kwaɗayin alheri, zukatansu suke cike da kwaɗayin alheri. Ina ba ku shawara ɗaya cikin biyu: ko dai ka yi zaman ka kakka yi kowace ƙungiya, amma ka zama kana kamawa wajen ayyukan alkhairi tare da kowace ƙungiya. Na farko kenan. Na biyu, ko kuma ka jira nan da ɗan lokaci kaɗan, tunda na gayi cikin maganganu na duk masu kwaramniyar ƙungiya tsohi ne. Idan tsohin nan suka yi da macewa, sai ka zo ka shiga ƙungiya. Insha Allahu a wannan lokacin muna sa ran matasan da ke da kwai masu hankali ne, masu fahimtar juna ne, masu karatu ne, ba masu hayaniya ba. Nan da ɗan lokaci kaɗan, 'yan shekaru kaɗan, ko muna da rai ko ba mu da rai, duk tsohin da suke da kwaramniya ta ƙungiyanci za su mutu. Sai ku matasa ku zo ku shirya lamarinku tare da girmama juna da wato mutunta juna, ku tahiyar da tsarin ƙungiyoyi ba kwaramniya ba hayaniya. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, to gaskiya ko da ban ce maka ba kar ka shiga ƙungiya, to zan ce ma ka yi taka tsantsan, kuma wato fitintunun ba lalle ba ne kana iya ɗaukar kowace rigima da kwaramniyar da take ciki, in dai kana da manufa mai kyau, kuma in dai da gaske aikin Allah ne kake so ka yi, to hayaniyar da take ciki yawa gare ta. Abu na gaba wanda nake so in yi magana da shi shine ina so in yi addu'a da fatan alheri ga wato marigayi Malam Hassan Jibril. Ubangiji Allah ta'ala ya kai rahama a kabarin shi, Allah ya yahe ma malam kurakurai, Allah ya karɓi ayyukan shi na alheri. Malam Hassan, kamar yadda ko bayan rasuwar shi na yi wannan ta'alikin a cikin karatuna, yana cikin mutane ko kuma in ce malamai wanda muke kyautata masa zato a nan garin Maraɗi. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ni nan yana cikin malaman da na rubuta wasiya na ce idan na mutu su yi mani sallah, saboda tsananin na yarda da Malam Hassan. Na zaɓi wasu waɗanda nake tsammani mutanen kirki ne har wajen Allah a iya tsammani na, wanda na ce su nake son in Allah ya karɓi raina su yi mani sallah. Wallahi cikin wanda na rubuta a wasiya ta hadda Malam Hassan Jibril. To Malam Hassan Jibril, Allah yi mai rahama. Yanzu kun ga wannan matsalolin na rigimar nan ta ƙungiyar Ihya Sunna da ta tado, tun lokacin Malam Hassan Jibril ake ta tado ta. Na samu labari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, su waɗannan masu shugabancin na jahilci sun sha tun kuɗo Malam Hassan ya zo ya ba da umarni a tsaida ni daga Juma'a. Da ya zo sai ya tunkari Malam Ɗayyabu. Malam Ɗayyabu ya kwatanta mai, malam wannan fitina ce kuma rigima ce wadda ba ta dacewa, mu aikin Allah muke ba hayaniya ba. Ya ma malam nasiha, malam ya saurara, kuma malam ya gano abinda Malam Ɗayyabu ya faɗi shine daidai kuma shine hidimtawa addini, sai ya masa watsi da maganarsu. Bayan ɗan lokaci kuma su ƙara motso abin, kuma ya ƙara tunkaro. Wallahi na samu labari an yi haka ya kai sau uku ko sau huɗu. Amma wani abin burgewa, don ka san mutanenmu wallahi mutanen kirki ne. Wani abin da ya bani sha'awa, Malam Ɗaya ba ammani ina tare da shi kud da kud, amma bai taɓa gaya mani ba, saboda wai shi ma ya fahimci in na samu labari ni zan ma tsaye da kaina kamin su kai ga tsaida. Ka diba wannan kyaukyawan manuhai don Allah. Shi kin gaya mani yayi kawai, sai yanzu ne da aka samu waɗanda su suna iya tsaida ni suka zo suka tsaida ni, sai ya ga ya kamata ya gaya mini abubuwan da duk suka faru. To kaga haka ake son malami, ba ka zama malami ba ɗan hayaniya kawai, kai ɗan ina da rigima ne, wani hau wani farin ciki farin ciki mutum yake, wai ana rikici, wai ana rigima. Ina unhwanin wannan? Allah Ubangiji ya yahe ma Malam Hassan kurakuran shi, ya karɓa mai ayyukan shi na alkhairi, ya kai rahama a kabarin shi, ya sa ma zuri'an shi albarka, Allah ta'ala ya haskaka bayan shi.
Da haske na Alƙur'ani, kamar yadda ya yi wa addinin Allah hidima, Allah ta'ala ya gafarta mashi, ya karɓi ayyukan shi. Abu na ƙarshe wanda zan rihewa da shi shine, dan girman Allah, iyayenmu malamai na garin Maraɗi waɗanda suke cikin ƙungiyoyi gaba ɗaya, dan Allah, dan girman Allah, ku karkata manuhohin ƙungiyoyi zuwa ga hidima addini da ci gaban sunna. Ku canza manufa, ya zama manuhanku shine ɗaukaka sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Maraɗi da dukkanin sasannin Nijar. In kuka sa wannan ita ce manuhanku, to duk abin da kuka gano ba ya cin karo da wannan manuhai, don Allah ku yi watsi da shi. Duk wani tattaunawa ko rigima da za ku ɗauko, in dai kun gano za ta ci karo da wannan manuhai, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku yi watsi da shi. Kuma wanda kuka ga ya ɗauko wata rigima ko wata hayaniya wadda za ta zama akwai cin karo tsakaninta da manufar ɗaukaka da'awar sunna, dan Allah ka ku kama mashi. Dan girman Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini wanda za a maida ku zuwa ga Allah a cikin shi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a zalunce su ba. Ku ji tsoron wannan yini. Ku ji tsoron Allah. Ina tuna maku da ayar da kun hini saninta: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Rai ta tsaya ta yi nazari, ta yi lissahi, ta ga menene ta aikata domin gobanta alkiyama. Ni yanzu a yanda nike ganin shekaru na sun ja, ciyan mizanci da kwaramniya, me riba ta cikin kwaramniya? Wanda yake da shekaru irin nawa a ce har yanzu bai gano cewa lahira zai tafiya ba, yana nan yana ta hayaniya, yana ta rigingimu, yana ta kwaramniya. Anya kau, anya kau, wannan ciki akwai yarda da akwai Allah ma? Wallahi ni a lissahi na baya dacewa ga mutumin da shekarun shi suka tunkaro 40 a ce yana cikin waɗanda suke ɓata lokacinsu na rayuwa wajen hauragiya da hayaniya, wai kuma addini ya karanta a haka. A to ni yanzu tsaya in yi tambaya ba. A duniya gaba ɗaya, a duniya gaba ɗaya, babu wani abin da nake nema ko wani matsayi ko wasu kuɗi ko wani abin duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa. Babban abin da na kwata kuma nake ƙauna shine Allah ya mani cikawa da imani, in samu kyaukyawan cikawa. Wannan ya he mani komi. Shesa ran nan na faɗi gaban Ustazu Yaqub, wanda yake shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Na ce mai, Ustazu Yaqub, da zan zama ɗan agaji, ƙungiyoyin nan su haɗe gaba ɗaya, ni in tsaya ɗan agaji, wallahi tallahi na yarda in yi agaji. Su haɗe, a samu wani shugaba a ɗora ko ma waye, su ɗora aiki tare suna fahimtar juna, a kama wajen ɗaga sunna. Na ce ma ustazu, wallahi tallahi ni na yarda da wannan, ko da ɗan agaji zan tsaya. Malam shi ma ya yi addu'a, ya ce Allah kawo lokacin da za a cewa sun haɗe gaba ɗaya. To saboda haka, ya ku iyayenmu malamai, musamman ma wanda shekarunsu suka ja, suka wuce shekara 40, suka kai 50 ko kusa ga haka, don Allah ku bar kyaukyawan tarihi cikin garin Maraɗi. Don Allah ku bar kyaukyawan tarihi cikin garin Maraɗi. Duk abin da zai zamo na haɗin kai, na fahimtar juna, na zaman lahiya, don Allah ku shibka shi. Ku ƙyale duk wanda ke motso fitina, kuma kar ku kama mashi. Ku yaƙaci duk wani mutum da zai tado fitina. Ba tahiyar Allah ba ce a ce wani mutum yana nan yana ta tsokano rigima da fitintunu, kuma kowa ya saki ido ya ƙyale shi. To tsoron shi kuke ji sama ga yadda kuke jin tsoron Allah? Ba wai ni ƙoƙari ne nake ba na in haɗa rigima tsakankanin wasu da wasu, a'a, ba wannan ba. Shi kan shi wanda yake da manufan fitina, ina fatan ya ji tsoron Allah ya bari. Don Allah mu kakkaɓe zukatanmu.
Ya zamanto manufanmu Allah ne. Kuma wannan rikicin da kuka ɗebo na masallaci, dan Allah, duk wanda ya san yana iya yin ruwa da tsaki a cikin shi, mai martaba Sarkin Maraɗi ya ce bayan sati 2 a dawo. Duk wanda ya san yana iya kamawa a kashe wannan fitinai kafin sati 2n nan, don Allah ya iya abin da yake iyawa. Don Allah, duk wanda ya san yana iya yin wani abu wajen a kashe wannan fitinai, don Allah ya yi. Cin mutuncin sunna ne aka yi, cin zarafin sunna ne kuka yi. Wallahi tallahi, duk wanda ya kama yake da hannu, ko malami ko ɗan agaji, na rantse da Allah kun ci amanar sunnar Annabi Muhammad a nan cikin garin Maraɗi. Ku za a ji ku kuna yawon shari'a, Ahlus sunna da Ahlus sunna, Ahlus sunna da Ahlus sunna. Wasu ma ɗauka suke wai wannan rigimai ƙungiyar Ihya'u Sunna ce da ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. To ni ne shugaban majalisar malamai a ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina gayi maku kuma ina shaidar da ku, wallahi tallahi mu ba mu yarda ba da shiga cikin wannan rigimai, ba mu yarda ba. Kuma masallacin da kuke rigima a kan shi, ba wasu suna ganin ba kamar in an amshi masallacin wai ƙungiyar Ahlus Sunna za a ba. To ina tabbatar maku da wallahi tallahi ba mu so, wallahi ba mu so. Idan masallacin shari'a ta ba da shi ga Malam Sani Abdu Galadima, tunda dama shi ya gina shi, idan shari'a ta ba da shi gare shi, sai ya ce shi kuma ya ba da ga ƙungiyar Ahli Sunna wal Jama'a, wallahi tallahi ba mu so. Kuma in ƙungiyar Ahli Sunna wal Jama'a ta amshi wannan masallacin, ni na huta daga cikinta. Don haka ba mu so, ba wannan ba ne gabanmu. Mu abin da muke roƙo gare ku, ku ji tsoron Allah, ku kalli girman Allah, ku tuna tsayuwarku gaban Allah. Kar ku yi abin da za ku ci ma sunnar Annabi mutunci. Kar ka yarda a ce kai lokacinka ko zamaninka ne aka yi kaza da kaza. Yanzu na gama gayin labarin Malam Hassan Jibril. Wallahi Malam Hassan Jibril babbar katanga ce, ya tare fitina da yawa kuma ya tare sharri da yawa, ya hana tashin hankali mai yawa. Yanda ya hana wannan fitintunu, Allah ka sa kai ya ga wata kwaramniya ko wata rigima ko wata fitina a makomar shi. Allah ka sa makomar shi ta zama kyaukyawar makoma. Allah ka mai makoma ta alkhairi. Allah ka yahe mai kurakuran shi. Allah ka ɗaukaka darajar shi a cikin aljanna. Dan Allah ina kira zuwa ga dukkanin wasu wato malamai ko 'yan agaji ko alaramomi waɗanda dai suke tahiya tare da mu a ƙarƙashin ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina kira da babban murya a matsayina na shugaban majalisar malamai. Dan Allah, dan girman Allah, ko a cikin birni ko a cikin karkara, duk inda kuke tahiyar da harkokinku na addini da sunan ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, in wasu mutane Ahlus Sunna suka zo suka tada rigima da ku kan makaranta ko kan masallaci, dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri ku bar masu, ku je ku nemi wani. Wannan muna kira ga dukkanin duk inda wani ya zo ya tada rigima, don Allah kar ku bari a ji ku kuna yawon shari'a, kuna Ahlus Sunna suna Ahlus Sunna. Ko da naku ne kun yi su gaskiya, ku yi haƙuri ku bar masu. Allah yana tare da mai gaskiya kuma yana tare da mutumin da yake son alkhairi, yake son hidimta wa sunna. Mu muna da yaƙinin cewa wannan 'yan uwanmu ne, duk abin da za su yi alheri ne kuma mun yarda da shi. To me abin ba kai wahala? In sun karɓe makaranta ko masallaci, insha Allah sun rage maku ɗawainiya. In sun yi abin da ya dace ciki, shi kan nan haka mu ma muke fata. In kuma sun ƙi abin da ya dace, su Allah zai ma hisabi. Wannan shine kira na zuwa ga dukkanin wani biro da ke ƙarƙashin Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin birni ne ko a cikin ƙauye. Don Allah, duk inda kuka ga 'yan uwanku Ahlus Sunna za su yi wani aikin alheri, ku kama masu ko da kuɗi ko da aiki. Sai dai kawai in ya zamana kamar ana gudun sharri, kamar irin yadda mu yanzu nan Maraɗi da an je kamawa sai su ce 'yan ta'adda ne suka zo kawo hari. To kaga in akwai irin wannan tsoron, sai a yi hankali kawai, a yi haƙuri. Amma matuƙar dai babu tsoron sharri ko wani fitina, don Allah ku kama a ɗora aiki tare. Don Allah shine abin da muke kiran ku, duk inda wasu Ahlus Sunna suke wal Jama'a, amma a cikin birni ko a cikin ƙauye, Don Allah ku yi aiki da wannan wasiyya. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya ƙara ma rayuwarmu albarka, kuma ya mu kyaukyawan ƙarshe, kuma ya kama min cikin dukkanin sha'anoninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.